أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. الله الرحمن الرحيم. أيا لائمي فقصر عن اللوم أو زدي، أيا لائمي أقصر عن اللوم أو زدي، وكالف وإلا إن أقلت فأسئدي، وكالف وإلا إن أقلت فأسئدي، فما دد مني لا ولا أنا من ددي، فما دد مني لا ولا أنا من ددي، نعمت بذكر الهاشمي محمدي سلم، نعمت بذكر الهاشمي محمدي، وساعدني في مدهه اللفظ والمعنى، وساعدني في مدهه اللفظ والمعنى، أكبت عليه أمة بعد أمة، أكبت عليه أمة بعد أمة، أدين به لله أفضل أمة، أدين به لله أفضل أمة، بنفسي منه قانت خير أمة، بنفسي منه قانت خير أمة، نبي تمنت بأسه كل أمة، نبي تمنت بأسه كل أمة، ونحن بذاك الفضل من بينهم فزنا، ونحن بذاك الفضل من بينهم فزنا. أيا لائمي، ya kai mai zargina, mai sukata, mai ganin aibuna, mai ganin laifina, in ka ga dama a ƙusir ka daina anil laumi wannan zargin, au ko kuma in ka ga dama zidi ci gaba, duk ɗaya ne zan tai, ko ka yabe ni, ko ka soke ni, ko ka ce na kyauta, ko ka ce ban kyauta ba, ka ci gaba. In dai yaban annabi ne ni ina yi, kai kuma ya rage ruwanka. Wa kalif, ka saba, ka daina wannan zargin, ka saba min a cikin yaban da nake. Wa illa, in ka ba za ka saba min ba, in akalta, in dai kana da hankali, fa asidi, kai ma zo kai arziki a wannan yaban, zo mu yi tare in arziki kake so, in kuma ba arzikin kake so ba, to je ka ci gaba da sukar. Kuma ka sani, fama dadu minni, babu wasa a gurina, kai da gani na ka san babu wasa. Ya ce la, babu shi, wala ana min daɗi, ba ni ba wasa, wannan yaban ba wasa ba ne, kai da ganin yaban ka san ba wasa ake yi ba. Sai ce ni na imtu, kullum ni'ima nake samu da jin daɗi da morewa, bi zikir Hashimi, da ambatan ɗan Hashima, wannan kullum daɗi nake ji. Wannan ɗan Hashimawar shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mai babban suna. Ya ce kuma wasa adani fi madahihi, abin da ya ƙarfafe ni a cikin yabansa, allafuzu wal ma'ana, lafazin sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fassararsa a lafazi abin yabo, to tunda sunansa kenan shi yasa nake yaban. Sannan wal ma'ana, kuma ma'anarsa bayan sunan, bayan sunansa abin yabo nake yabansa, to kuma ma'anar ta sama abin yabo ce. Duk wani abu da ake yabo Allah ya bashi ya fi kowa wannan abu. Da haka a lafazin sunansa abin yabo ne, a ɗabi'unsa da halayensa abin yabo ne. Da haka to allafazu wal ma'ana nasa dukkaninsu su ne suka ƙarfafe ni, suka ƙara Wato izani suka ƙara tunkuɗa ni gurin wannan yabon da nake masa sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a kaftu alaihi, wannan yabon kwa da kaga ina yi na lazimcewa wannan yabon, na duƙufa ina yi ummatan ba'da ummatin, lokaci bayan lokaci. Wannan umma ɗin ma'anarsa ta lokaci ce. Wato a nan waɗannan malaman guda biyu da Ibnul Muhib da Alfazazi, Allah ya saka musu da alkhairi. In ana tumbuɗin larabci to a wannan baitin tumbuɗinsa suka dinka yi, ummatin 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 amma kowace ma'anarta daban, kuma kowace akwai misalanta a cikin Alƙur'ani, ba kawai iya maganganun Larabawa ba. Yanzu misali ita wannan da ya fara ummatan ba'ada ummatin din tana nan a cikin suratu Yusufa da yake cewa wadda kara ba'ada ummatin, a ajiye abincin bayan wani lokaci. A nan ummatin ba al'umma ake nufi ta jama'a ba, a'a ta lokaci. To sai ce a kaftu alaihi, na duƙufa a wannan yaban ummatan ba'ada ummatin, lokaci bayan lokaci, ba zan tai ba ƙanƙautawa. Sai ce addinu bihi, wannan yaban da nake yi ni shine addini na, ina yin ibada da wannan yaban kuma ina yi ne lillahi dan girman zatin Allah din. Sai ce afdala ummatin, kuma na ɗauke shi ma a matsayin shine mafificin addini ni a gurina. Yaban annabi ba ce addini ne ba kankani ba. To ummatin mai ma'anar addini shi ma yana nan a cikin Alƙur'ani, inda Allah ta'ala yake cewa inna, a harshen Larabawa, inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun sami iyayenmu akan addini. Ummatin din ba jama'a ake nufi ba, don haka wannan ummatin din ta biyu ma'anarta addini. Na uku sai ce bi nafsiya minhu, ya ce raina na bawa wannan yaban ƙanitun, ina mai neman yardar Allah ga biyayyata a gare shi, sannan wannan yaban ina yin sa a matsayin kaira ummatin, don in zama mafificin mutum mai daraja. Ummatin yana zuwa da ma'anar cikakken mutum mai daraja, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna Ibrahima, sai Allah ya ce kana ummatan. Annabi Ibrahim shi kansa ummatan ne, ba mutane ake nufi ba, a'a mutum cikakke mai bin Allah. To sai amfani da wannan ummatin din a wannan baitin, bi nafsiya minhu qanitun khairu ummatin. Sai ce nabiyyun. To wannan kabar ne, ina mubtadan nasa? Mubtadan mahzufi ne, taqdiruhu huwa nabiyyun, shi annabi ne. Wannan annabin kullu ummatin, to wannan shine al'umma kuma jama'a. Yace kowace al'umma tamannat ba'asahu, ta yi burin ina ma Allah ya aiko mata shi ya zama shine annabinta. Ba al'ummar da ba su nemi Allah ya aiko musu annabi ba. Sai ce to duk sai ba su yi nasara ba. Wa nahanu, mu fuzna, mun rabauta bizakal fadli, da wannan falalata Ubangiji, min bainihim, tsakanin a tsakanin al'ummatan nan gaba ɗaya. Wannan falalar da Allah ya mana wasu mu ba mu ma santa ba, ba mu ma san wannan falalar da Allah ya mana ba, da wannan zaɓin da Allah ya mana. Allah ba mu albarkan manzon Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amin.